Yanzu digiri na uku da nika nuhi in yi shine akan wani littafi na Shehu Usman Dan Fodi wanda sananne ne ya sunna, wanda shine babban littafinsa. To na ga da yawa ga shi duniya an san Shehu littafin, sai na ga ya kamata in mai hidima ta tabbatar da tahqiqinsa da abubuwan da a ciki. Sunana Muhammad Kabir Umar, an haife ni a Maradun wajen shekara 1996, wajen dai shekara 50 da wani abu. Na yi karatu na addini kawai da aka saba, sannan kuma mahaifina cikin malamai wanda ba su ganin kyama boko. Haka mun tashi mun shiga primary school, na ƙare wajen 1977, sai ni je can Sokoto a College of Art and Arabic Studies, wadda yanzu aka ce Sheikh Gumi, shi ma dai ni ƙare wajen 82. Daga nan ni je Federal College of Education Okene, ni je ni NCE, na je na ƙare wajen 80 wajen 5. To daga baya ni dawo ni ci gaba da karantarwa a nan Zamfara tun tsohuwar Sokoto. Na yi karantarwa wurare daban-daban, irin su Kano, irin su Maru, irin su Ƙaura. Daga baya na koma Sokoto inda ni sakandare na karantas. To ina nan, ina nan, bayan dai haka wajen 1990 wani abu, sai na koma BUK ci gaba da digiri ɗina. Ina nan BUK kuma ban ƙarasa ba, sai ni samu admission zuwa Jami'ar Islamiyya a Madina. Sai ni je Madina ni ƙare 2002. To daga nan ni dawo kuma daga baya ni ci gaba da karantarwa a College of Education Maru akan mai lecturing. Ina nan dai daga baya kuma ni je ni masters a Ɗan Fodi. Yanzu digiri na uku da nika nuhi in yi shine akan wani littafi na Shehu Usman Dan Fodi wanda sananne ne ya sunna, wanda shine babban littafinsa. To na ga da yawa ga shi duniya an san Shehu littafin, sai na ga ya kamata in mai hidima ta tabbatar da tahqiqinsa da abubuwan da a ciki. To na daɗe ina yin sa gaskiya a ƙashin kaina. To amma yanzu ina jin ya kamata ya zamanto ya level ɗin na aikin wanda zai samu karɓuwa a duniya ta wajen wannan digiri na uku shine nika fata insha Allah. To gaskiya cikin abubuwan da zan ji daɗi alhamdulillah zuwa na Jami'ar Islamiyya Madina. Don na yi daura a har Ilorin ni je. Akwai wani gwamna yana auren wata 'yar uwata, ni tashi har Ilorin lokacin Abacha. Ni je ni daura can. Ni ci daura. Ni zo amma sunana bai hito ba. So har na ɗebe hope. Sai ni ce shi ya sa ma na koma BUK in ci gaba da karatu na.
Na ka cire rai.
Ina cire rai. To ina ce ina karatu. To akwai wani rubutu da ni, da ina da rubutuka da yawa. To sai ni na Bulugul Maram, littafi wanga littafi. To lokacin sai shi Malam Abdulwahab, Allah ya hafizahullah, sai ba da mun ka tare da shi, mun ka ba wani Balarabe cikin Laraba ya diba, sai ce ya an ka ni bincike haka. To shine sai shi Malam Abdulwahab ke ce masa, to ka ba shi dama, ku ba shi dama mana ya je can Madina. Lokacin ina BUK ina karatu. To ban yi ma zanna karatun ba. Bayan an ƙara karatu sai suka ce to in zo in yi muƙabala ko interview ko abin nan. To da ni, to in an kai interview ga shekara, to sai wata shekara. Sai ni cigaba da karatu na BUK. Na kai ina ganin level 3 haka. Kawai sai ina nan sai admission ya zo. To da an ka zo, da yake na rubuta lokacin Zamfara, to tana ƙarƙashin Sokoto lokacin suna daura. Ni ina gida kawai sai an ka turo ana biɗata Sokoto. An je an ga admission, sai an ka tambayi wani ɗan uwa da ya sani, shi ya sani ce Muhammad Kabiru Umar. To shi ya san mahaifina Muhammad ne kuma ya kamata ya ga Muhammadu Kabiru Muhammad. Sai an ga Umar, sai an kai ta jayayya. Ni ne ba ni ne ba. Ko da ni zo sai aka bani. Ni ce ai haka nake ga rubutu abin gan boko. To shine ina tuna shi Muhammadu Abdullahi ya ce kai sujuda, kai sujuda. Waɗi sujuda godiya ga Allah. To wannan gaskiya yana cikin abun da ban mancewa, abubuwa irin wannan ka ta fafataka har ka ɗebe ƙamna, amma Can ƙarshen al'amari sai Allah ya ba da dama. To, rayuwa ƙalubale ce gaba ɗai, amma abubuwan da mutum ƙalubale gaskiya ni wajen karatu. Na ganin har yanzu ban yi komi ba. Akwai ƙalubalen na bincike da hitar karatu ya sa nika kwaɗai koyaushe in ga irin wannan yanzu ga karatu abin da an matsaloli da yawa ɗalibai ko wasu malamai sai su ga sun abin ga. To ƙalubalen yanzu na karatu na zamani da irin bincike hanyoyi da aka samu, to akwai duk ɗalibi da malami, to akwai ƙalubale gare ya zamanto yana biye da abubuwa a ilmanci zai yi magana kuma ya bi abubuwa ba haka nan kawai ya yi magana sama-sama, saboda yanzu an wuce nan duk abin da za ka faɗi to yanzu akwai hanyoyi da za a tabbatar da su kuma za a iya ma bayani. To dole ka samu ƙalubale malami ya tashi ya huskanci lalle abin da ya kai. To alhamdulillah, da yake kasan shi ɗalibi ya yi karatu malamai daban-daban waɗanda mutum ya yi. Yanzu kawai irin manyan malamai na dai su ne nan Madina, da manya ne suna da yawa waɗanda shekara 4 malamai su karanta da kai daban-daban. Amma in ka dawo kamar nan gida, waɗanda fa'idanta gare su da yawa, to kamar irin shi Malam Abdulwahab Kano na fa'idanta lokacin na ya zama Kano biyu ke kahin in wuce Madina. To yana cikin almajirai da kuma marigayi Malam Jafar Mahmud na yi zama ina cikin almajirai ne alhamdulillah. Yanzu cikin malamai na akwai shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, muna karatu gare shekaru kusan 10. Ina cikin ɗalibai ne da duka halarta. Akwai karatun da muka yi wata-wata na littattafai, manyan littattafai, mun yi Bukhari mun ƙare, mun yi Muslim mun ƙare, yanzu muna Abu Dawud. Waɗannan su dai waɗanda malaman da zan iya tuna wanda suke manya. Akwai irin kuma kawai irin su Profesa Mansur Sokoto, lokacin da ni zama Sokoto na fa'idanta ƙwarai gare su, waɗanda suke kaɗan kenan waɗanda ka iya tunowa. To gaskiya ni babban abin da ni sha nama, shi nama shi abin nan. To amma yanzu da yake dole irin wanga abin ga diabetes, dole yanzu ina tsantseni ga irin abincin da likitoci ka cewa shi ne ka ƙoƙarin abin nan ne. Amma dai tunda ba su dai hana cin nama musamman na kaza, shi na wani shi. Eh, an taɓa wanda tunda mun harkar boko, an yi ƙwallo irin wanda an tashi da sauransu, duk mun yi waɗannan, ko dai middle nake ko gaba. Amma 'yan shekaru ya da shi 30 ko wani abu. Tunda da ka zama malamin makaranta dole abubuwa an ce kuma ana kallawa kake ko malamin addini. Amma akwai abubuwa waɗanda yanzu suna sa irin tafiya, musamman gaskiya yana sha'awar tafiya. Yanzu misali in ta aikin hajji ko umara, duk abin da kai ƙasa nake tafiya. Kaga ina jin daɗi in ta yi irin tafiyar da nake, kuma Allah hore mai ina ita ƙasa sosai.